Lajnatu Du'ati Sunna, Sunna Preachers Committee, Markazul Khulafa'ir Rashidin, Sharaɗa Phase 2, Kano. Taron manema labarai akan jawabin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a nan Markazul Imam Bukhari, Rijiyar Zaki, Kano. Yau Litinin 7 ga Rabi'ul Thani 1447 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da 29 ga watan 9 miladiya 2025. Mai magana mai karantawa Profesa Muhammad Muslim Ibrahim. Mu gamayyar ɓangarorin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke jihar Kano mun kira wannan taron manema labarai ne domin isar da muhimmin saƙo biyo bayan kalamai masu tayar da hankali wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi a jiya Lahadi 28 ga watan 9 miladiya 2025 a masallacin Juma'a na Turasul Islam da ke yankin Goron Dutse, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, a munasabar Maulidi na makarantar Jami'atu Sankuri Al'anwar wadda ke ƙarƙashin jagorancin Bazullahi Nasiru Kabara, inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abduljabbar Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna tana da babbar illa, don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma a kanta, domin tana wofintar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai da ƙungiyoyin addini suka tsaya kai da fata suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a da kotun addinin Musulunci ta bi gabanin zartar da hukunci don kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun tabbata cewa Abdul Nasiru Kabara ya yi waɗannan munanan kalamai na ɓatanci, kuma shi kansa bai taɓa musanta cewa ya faɗe su ba. Sannan an ba shi dukkanin wata dama domin ya kare kansa, wato ya nuna inda suke a cikin littattafan da ya ambata a gaban malamai waɗanda suka fito daga dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin addini na wannan jiha. Sannan kotu ta ba shi dama ta ɗaukar lauya da kuma isasshen lokaci don gabatar da kariya da hujjoji don wanke kansa daga ainihin don wanke kansa daga abin da aka tuhume shi da shi, amma ya kasa. Don haka hukuncin da kotu ta yi masa yana bisa doron doka da adalci, kuma ba siyasa ba ce ba. Wannan ta sa muka ga cewa lalle a cikin jawabin mai girma mataimakin gwamna akwai tuhumar kotun shari'ar Musulunci da babban alkalinta, wanda hakan bai dace ga shugaba da doka ta kawo akan kujera ta mulki ba. Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunkurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Abdul duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ka'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta don su san suwa za su zaɓa a nan gaba. Abu na uku, muna kira ga al'umma su ci gaba da kasancewa cikin lumana da bin doka da oda. Muna tabbatar da cewa mu a matsayinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a Za mu ci gaba da bin wannan lamari ta hanyar ilimi da doka da kuma zaman lafiya. A ƙarshe muna addu'a Allah taimaki Musulunci da Musulmai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da yalwar arziki a jihar mu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah taimaki 'yan uwanmu na Falasɗinu, ya ba su mafita a da suke ciki. Walhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ƙungiyoyin da suka yi haɗu a ƙarƙashin wannan gamayya banda Lajnat Du'ati Sunna: akwai JIBWIS, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, akwai Usman bin Affan Islamic Trust, akwai Alhawariyun Foundation huɗu, akwai Bin Baz Foundation, akwai At-Ta'awun Bain Du'ati Salafiyin, akwai Excellence Tamayyuz Da'awa Youth Institution Initiative, akwai Baitus Salam Islamic Center, akwai Fitiya Center for Islamic Education, akwai Yalik Charitable Foundation, akwai Arisala Charity Foundation, akwai Imam Tabari Foundation for Da'awa and Human Development, akwai Sayyid Habarul Umma Abdullahi bin Abbas Islamic Foundation, akwai Arisala Foundation. Walhamdulillah. To za mu wannan kenan yanzu a koma a ɗan takaita mana abin da Turanci domin yanayin lafiya ba ko zai kyamara ɗan kaɗan za su matsa, ɗan kaɗan za su.
Baka da matsala, ba za a samu baka da matsala.
Yana da komai. Ok, zai fi?
Okay. Bismillah.
Kuma sai dai rubutu.
Ba matsala. Wani ba matsala ba da.
Zai iya karanta rubutu na yaji.
So, are you ready? Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, my respected colleagues, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lajnatu Du'ati Sunnah, that's the coalition of Ahl Sunnah wal Jama'ah in Kano State, situated in Markaz Khulafa Rashidin Sharada, popularly known as Masallaci Malam Abdul Wahab. Today on Monday, 7th of today of 29th of Abdussalam. The above mentioned organization, Lajnatu Du'at Sunnah, the coalition of Ahl Sunnah wal Jama'ah in Kano State, convened this press conference to address deeply the comment made by Honorable Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdussalam Gwarzo, on Sunday, 28th of September 2025. The remarks were delivered at Turasul Islam, Goron Dutse, local government area, Kano State, during the Maulid ceremony organized under the leadership of Malam Bazillahi Nasir Kabara. The deputy governor's words suggested that the conviction of Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara for blasphemy against Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam was politically motivated. Our concern, Lajnatu Du'at Sunnah. Such statements have dangerous consequences. They, number one, attempt to politicize and undermine Kano State in protecting the honor of the noble Prophet. Number two, they cast aspersions on the integrity of the judiciary and its presiding judge, which is unbecoming of any leader entrusted with Public office. Number three, they raise unnecessary suspicion among the people, suggesting that government may be pursuing hidden agendas, such as paving the way to free Abdul Jabbar or to implicate other scholars like Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu of Triumph with similar allegations. Our clarification. We, Lajnatu Du'at Sunnah, reaffirm that Abdul Jabbar openly made blasphemous statements against Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and publicly. Number two, he was granted full rights to defend himself before scholars from across Kano State. Number three, the Sharia court provided him legal representation, ample opportunity to present evidence and fair hearing. His conviction was therefore lawful and rooted in justice, not politics. Our position. We, the Lajnatu Du'at Sunnah, reject any attempt to politicize matters related to sanctity and honor of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Number two, we call upon the Kano State government to clarify its position openly if it intends to release Sheikh Abdul Jabbar, despite the absence of scholarly or legal grounds for its acquittal. It must come out publicly and be transparent with the people who entrusted it with leadership. In conclusion, Lajnatu Du'atu Sunnah, the coalition of Ahl Sunnah wal Jama'ah in Kano State, urges all stakeholders to safeguard the integrity of the religion, to respect the judiciary, and to preserve the honor of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leadership must not be used to cast doubt on justice or to endanger public peace. Signed, by mentioned organizations under the umbrella of Lajnatu Du'atu Ahl Sunnah wal Jama'a. They are 14 in number, and it is going to be handled and submitted to the member of press. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Su ma su iya cewa ai ga hujjoji da suka kawo, ɓangaren kuma ga shi hujjoji da kuka kawo. Wanne abu kuke ganin za a tsaya a cimma matsaya, musamman a ɓangaren ku ta ɓangaren ilimi?
In dai ta ɓangaren wannan jawaban ne, ai already yanzu an gabatar wa Majalisar Shura ta Kano wannan jawaban duka na Malam Lawan da ake tuhuma. Akwai wasiƙu da aka rubuta na cewa Malam Lawan an kama shi da laifi, ko kuma wasiƙun da aka rubuta aka ce Malam Lawan ba shi da laifi. Kuma an ba su dama, sun ɗauki lokaci, sun kafa kwamitoci wanda za su yi nazarin abubuwan gaba ɗaya. Kuma malamai ne da dattawa da 'yan kasuwa da masarauta a cikin abin. Duk wani abu na al'umma akwai shi a cikin wannan kwamitin na shura. Muna fatan za a yi nazari na ilimi, kuma za a saurari kowa ya bayani, ya kare kansa da hujja, daga mu wanda muka kai wasiƙu na ƙorafi ko na kare ƙorafi, har izuwa duk wanda ya kamata a tuntuɓa. Malamai kuma suna nan suna jira da littafansu da hujjojinsu, wanda ba ma shayi, ba ma tsoron cewa hujja za ta yi aikinta, gaskiya za ta yi halinta, za ta fito da izinin Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Shi ke dama biyu muka ce. Mun gode. Allah ya sa.
Na shigo malam yana jawabi. Na yi farin ciki na ji mafi yawan abubuwan da malam ya yi jawabi a kansu. Na farawa da gabatar muku da gaisuwa da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya bani saƙo cewa gabatar da gaisuwa da fatan alkhairi gare ku. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da irin yadda abubuwa da irin arzikin da Allah ya mana a wannan jihar tamu ta Kano, da malamai bijimai da Allah ya azurta mu da su, kuma tun tale-tale, tun tsawon tarihi har zuwa kan zamanin sarkin yaƙi.
La ilaha illallah.
Yau da wannan sababin muna ganin irin bijiman matasan malamai da Allah ya azurta mu da su a wannan jiha, musamman daga wannan gida na Kabara. Ko shakka babu, duk mai duba Zai gane irin arzikin da irin ni'imar da Allah ya mana ta ƙarƙashin wannan gida. Duniyar musulmi a Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya sun ishe mu kayan ado, sun ishe mu abin tinƙaho. Kuma wannan tafarki, insha Allah ta'ala, zai ci gaba da rayuwa, zai ci gaba da bunƙasa, insha Allah ta'ala. Mun shigo wani zamani, shekara kaɗan da ta wuce, an gaya ma wani abubuwan da suke faruwa za su faru, sai ka ji ko a mafarki ma ba za ka yi. Kuma ga sun hakika suna faruwa. Muna ji addinin Musulunci addinin Allah ne, kuma tarihi cike yake da bayanai na irin ta'addanci da ya fama da su gaba-gaba a cikin tarihi. Amma duka kowane lokaci abin da ake nema shine a samu wanda suke a tsaye, suke ba da kariya, suke kai farmaki don tare daraja da mutuntaka da janibin mai. Yanzu ma Allah ya mana wannan arziki, kuma ko turka-turka ta wannan ƙarnin zuwa yau da ake ta yi, kila ba dan wannan bijiman, wannan zakokin da suke tsaye ba, da abin da suka karɓo daga magabata, yanzu da labarin ba irin wannan. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, daga cikin abin da ke ƙara musu shine zamani da muka shigo na yanar gizo. Yanzu nan da muke nan, labari yana ta fita duniya. Kafin ka gama faɗar abin da kake faɗa ma, wani ya fara sharhi a kai a wani gurin. Kuma wanda bai isa ba, bai isa komai ba. Wanda bai kai ba, bai kai komai ba. Wanda bai sani ba, bai san komai ba. Sai ya faɗi magana ka ji kamar sama za ta faɗo. Waye ne wannan magana? Ka tafi kai ta lalube ma, kila a bayan gidansu ma sai kai ta misali wani zai gane wane ne. Saboda haka yanayi ne mai matuƙar wahala. Shedanu da kadaru, jahilai da fitinannun mutane, zindiƙai za su yi maganganu da nan da nan za ka ga an mai da hankali wannan maganar, kuma za a yi ta yaɗawa, a yi ta yaɗawa. To shi ma sai mun yi hattara, kada mu zama jakadu na yaɗa waɗannan munanan maganganu a yayin da muke cikin ɗamara na kai farmaki da tarewa kan duk wani abu na ta'addanci akan matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai mun kai zuciya nesa, kuma sai mun kai hankalinmu nesa. Wata wani yana ba mu labari, asibitin Murtala an yi wani ma'aikaci tsayayye mai zafi kan abin da ya shafi aiki da tsafta ta asibiti. Wata ran wani dalili ya sa wani lebura aka kure masa gudu, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai tsinka abu. Sai wani lebura ɗan uwansa ya biyo shi yana kutare shi, ya maruwa ne, wane ya mara. Sai shi wanda aka maran ya ce a je a taro wancan mai wannan kororota. Ba wancan yake cewa a kamo masa wanda ya mare shi. Wannan mai kororotan an maruwa ne, shi yasa aka kamo masa. Saboda haka sai magana ta mutu a nan. Wanda suke wajen asibiti sun ga mutum ya fito a guje, ba su san me ya koro shi. Da ku ya biyo shi daga cikin asibiti, da hannun bakin asibiti, kila har kasuwar Rimi, sai kowa ya san an maruwa ne. Ko kuma wani ma a race da shi haka, to gobe sai wani ya koɗa masa mari. Jama'a, wannan yanayi da muka samu kanmu, ƙara zage dantse, mu ja daga na hana waɗannan abubuwan ci gaba, na nuna damuwa da tashin hankalinmu akan waɗannan, kamar yadda malam yi mana bayanai. Daga janibin gwamnati, kamar yadda aka sani, wannan magana tana nan a hannun majalisar shura a yanzu. Kar mu cika maganganu yanzu, musamman ni a matsayina na mataimakin gwamnan jihar Kano. Ya kamata mu saurari majalisar shura. Na tabbatarwa da dukkan masoya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a jihar Kano da wajenta, lallai gwamnati za ta yi tsayuwar daka ta ɗau duk irin matakin da ya kamata ta ɗauka don tabbatar da cewa ba a bari wannan jihar ta zama dandali na ruɗu da ruɗani da jagwalgwalo akan abin da ya shafi ma'aikin Allah. Kano kin gaci a Najeriya, kana iya cewa ta ƙarshe. Kamar yadda malam ya mana bayani, duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare Da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan, a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji.
Alhamdulillah.
Kuma wanda suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
La ilaha illallah. Mun gode maka.